صلى الله عليه وسلم، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa da amincewansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na Dutsen Tanshi, ba don komai ba sai mudarasa a cikin wannan littafi na malamin malamanmu Muhammad ibn Abdul Wahab mai suna Kashfu Shubuhat, wanda insha Allah a tunanina za mu yi zama ɗaya kusan zama uku ko huɗu. Da dai mu ƙoƙari sai mun karasa shi insha Allah a cikin wato yau ɗin nan. Da farko muna wato godiya ga waɗanda suka zo da fikira da wannan wato karatu, wanda wannan nuni ne akan alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya nuni akan alkhairi, wato yana da ladan wanda ya aikata wannan alkhairin ba tare da an rage ladan su duka gabaki ɗaya ba, wato kowa za a bashi cikakkiyar lada. To muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi waɗanda suka ba da shawarin ayi wannan karatun. Da farko yau 2 ga watan Rabi'u Awwal, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da wato 16 ko? Wake 15 ga watan August, miladiya 2026. Kamar yadda na faɗa, wannan shine zama na farko a cikin ta'aliqat da za mu yi a wannan littafi, akan wannan littafi suna Kashfu Shubuhat. So da dama kafin mu je za mu dan ambaci tarjaman shi Muhammad ibn Abdul Wahhab a ɗan gurguje, sai kuma mu shiga littafi kai tsaye. So da dama waɗannan manyan malaman ana zaluntan su, ana musu ƙarerayi, ana karkatar da maganganunsu, wanda kuma da yawa hatta mu cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ba mu farga ba. Sai ga an ce ai Ibnu Abdul Wahhab ya ce kaza, Ibnu Abdul Wahhab ya ce kaza, ka ji an kirkiro magana an lafta masa. Wai akwai lokacin da ya ɗaga sanda yake cewa wannan sandan san wai ya fi Annabi Muhammadu amfani. Zaka ji yan bidiya suna faɗin ire-iren wa'annan maganganun. To amma abun haushi shine mu Ahlus Sunna wal Jama'a ba ma fito da ire-iren littafan su waɗannan muna karantawa. Idan da muna fito da littafan su, mutum daga ya faɗi magana yana faɗa za a gane makaryaci ne, ƙarya yake. Yanzu za mu duba wannan littafin, za mu karanta, za mu ga ba abin da ya cika shi sai wato Qur'ani da Sunna. Daga ya kawo matsala, wato zai ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce. To wannan su ne malamanmu. To amma babban matsalan, kamar yadda na faɗa na farko, ba a yin karatu, ba a karanto littafansu. Ke za ga dan ce Ibnu Abdul Wahhab ya ce, sai aka ɗauke shi ma ɗan bid'a, sai suka ɗauke shi kaman wani babban hanya ce ta saddu ga da'awan sunna. Sai an ce ai wani bawahabi ne, wai ma'ana mutum ne wanda aqidan sauta mummuna ne, ta kin Annabi, ta kin iyalan Annabi, alhalin ba haka ba ne. Kamar Ibnu Taymiyya ne, zaka ji ana faɗan munanan maganganu akan Ibnu Taymiyya, ana zagin sa, ana masa karere, amma da zaka sa littafan shi a gaba kana karantawa, sai ga babu annan karerai. Kuma dama mutum ana gane shi ne ta hanyar rubutunsa, ta hanyar maganganunsa. Idan mutum yau kana so ka san aqidansa waye shi in yana raye, to ka saurari maganganunsa, da su za a gane aqidansa. Idan kuma bayi raye, yana mace ne, to ka mene, ka karanta littafansa, anan zaka gane ko shi waye. Da haka dai idan muna fito da ire-iren wa'annan littafan muna karantar da su, wato lallai za mu gane matsayin su wa'annan malamai, za mu kuma gane aqidansu, za kuma mu gane ƙarerayi da ake musu. Da farko shi waye wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab? Idan an ce Kashfu Shubuhat, kamar shine ya shubuhohi, wato akwai shubuhohi masu bautan gumaka, masu bautan kabari, masu neman agajin wani koma bayan Allah, masu roƙon wani koma bayan Allah da suke da su. Wanda za mu ji shubohin da malam zai yi ta kawowa irin na wancan mushrikan zamaninsa, sai ka ji ba su da bambanci kwata-kwata da na mushrikan yau wanda suke dangana kansu da musulunci. Sai ka gane cewa ashe wato shi shirka ko kafirci millatun wahida, al-kufru millatun wahida.
Wato kafirci kamar hanya ɗaya ne. Shubuhan mushriki da ya shige shekara 100 zaka samu ne yau ma duk iri ɗaya ne. To zaka ji maganganun da suke faɗa akan waliyai, domin lokacin Muhammad ibn Abdul Wahhab su ma an samu ire-iren wa'annan kabarurruka na waliyai. An samu kawai sai kaga an samu gefen hanya an ce wannan kabarin sahabi wane ne. A lokacin za ga an je an fara bautansa, ana roƙon shi, ana neman agajin shi kuma bayan Allah. A ce ai nan kabarin wance ne, jinin annabi a cikin Saudiya fa. To amma alhamdulillah, wannan malami da ya zo ta hanyar karatu da kuma jihadi, wato sai Allah ya taimake shi ya ci nasara akan ire-iren wa'annan kabarurrukan, wasu ma na ƙarya ne. A lokacin ya rurruguza su, aka fifitar da su a Saudiya. Sannan kuma ya samu wato ƙarfafa daga Malik Saud, suka haɗu su biyu da shi wannan Muhammad bin Abdul Wahab, suka tsarkake Jaziratul Arab. Amma da ita hatta ita ma mamlaka, yana abubuwan da muke gani a garurrukan musulmai yau, wato su ma ire-iren waɗannan kabarurrukan da abubuwan shirkan sun shiga irin waɗannan guraren. To amma alhamdulillah, suka yi iya ƙoƙari, duk wani guri da zai sa a yi shirka ne magajin Allah da suka batar da shi a mamlaka. Yanzu aka kwata rijiya ana ce mata Biru Aris, ta zo a hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a kan rijiyar, Abubakar ya zo ya zauna, Umar shi ma ya zo ya zauna a kan rijiyar, wanda ƙarshe dai har zoben annabin Allah yake faɗawa a cikin wannan rijiyar. Ita kanta wannan rijiyar da ana zuwa a yi shirka a cikin rijiyar, sai mutum ya je da zoben shi sai ya jefa cikin rijiyar, ana roƙo, ana addu'a. To dai ire-iren wannan rijiyar kaje zaka samu yanzu an cike su, an cike su, sai dai kawai kaga an yi maka cycle an sama Bi'ru Aris, wato da a daidai nan take. Sabila da duk wani abu da misali zai kai abota wa wani Allah, to in dai gwamnati ta musulunci ne ba za ta bashi ba dukkansa kuwa. Sai misali wani ya ce ai rijiya ce wanda annabi ya shiga gurin ya zauna ya sha ruwa. Eh, annabi ya shiga gurin ya zauna a gurin ya sha ruwan rijiyar, amma tunda za ka sa a haɗa Allah da wani, to akwai wanda ita shi yafi alkhairi. Ina fata an gane. To waye shi wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab? Wato shine al-Imam al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid bin Barid bin Muhammad bin Mushrif bin Amr bin Auhaba min Auhaba bani Tamim. Wato wannan shine sunan shi, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kaga hatta a gurin nasaba da suke yi mana, wato su ‘yan bid'a sukan ce mu wahabiyawa ne, alhalin sunan shi Muhammad ne, sunan baban shi ne Abdul Wahhab. Kaga idan da gaskiya ne su ce mene, in dai da shi Muhammad ibn me za su abin ce mu Muhammadawa ne. To mujrimai idan sun ce Muhammadawa, kai tsaye za a ce wannan mabiya annabi kenan. To Al-Wahhab din ma wahabiyawa mu nan din ma ba ku cutar da mu ba. Wato masu aqida, masu bin Al-Wahhab Allah kenan. Ina ba ta an gane. Da hakan kun ce wahabiyawa, wannan din ma ba wani suka kuka mana ba. In kuna nufin muna bin Muhammad bin Abdullah, to wannan ƙarya kuke yi. Amma kun ce wahabiyawa, to wanda ba sa shirka, ba sa hada Allah da kowa, mabiya Al-Wahhab, wannan kan kun faɗi gaskiya. Ina fata an gane. Wanda shi wannan malami Muhammad ibn Abdul Wahhab an haife shi a garin Uyayna, hijira na shekarar 1115, 1115, wanda an haife shi a gida ɗaukakakken abin nan gida, wanda gidansu wato gida ne na ilimi, sannan gida ne na addini, wanda baban shi babban malami ne, haka nan kakan shi Suleiman shi ma babban malami ne. Da haka ya taso a gida na ilimi ne, shi yasa shi wannan shehin malami wato ya taso tun yana ƙaramin yaro da karatu, wanda suka ce ya haddace Alkur'ani mai girma gabanin ya shiga, wato ya haɗa shekaru 10 a duniya. Shi Muhammad ibn Abdul Wahhab wato ya haddace Alkur'ani mai girma, sannan kuma ya yi karatu wato na fikihu, wato rabo mai yawa. Sannan ya kasance mutum ne gurin buga misali, gurin kaifin hadda, wato yana da kaifin hadda Muhammad ibn Abdul Wahhab. Idan ya sa wani abun hadda a gaba, wato zaka ga baya wasa da shi tun yana ɗan ƙaramin yaronsa. Wannan da duka zaka ga manyan kibarul a'imma ɗin nan zaka same su haka suke. Yanzu Ibnu Taymiyyah al-Harrani tun yana ɗan ƙaramin yaro ake shan mamaki irin na haddan shi. Manyan malamai suka zo su masa jarabawa akan kaifin haddansa. Ibnu Taymiyyah shi ma tun kafin ya kai shekaru 10 ya haddace Alqur'ani, irin su Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, kutubu sitta, tun yana ɗan ƙaramin yaro Ibnu Taymiyyah ya haddace su. Da haka dai wato ya kasance mutum ne mai kaifin hadda. Ana buga misali Muhammad ibn Abdul Wahhab da yanayin irin kaifin haddan shi, ya ne koya ne?
Okay, network. Okay. Na'am, wanda ya kasance mutum ne mai neman ilimi dare da rana, suka ce ya kasance duk wasu mutum na ilmiya wato ya haddace su. Irin mutum wanda ɗalibi zai sa su a kowane ɓangare wanda zai faro karatu da su, Ibn Abdullah ya haddace su. Idan ka zo ɓangaren hadisi, akwai mutum ɗin da ake so kai ɗalibin ilimi ka fara haddan su, ka fara karanta su, irin misali Baiquniya, irin su Nukhbatul Fikr, irin su Al-Muqiza na Imam Zahabi, irin Tazkira na Ibn al-Mulaqqin, ire-iren wannan ƙananun ana so kai ɗalibi mene ka haddace su, ka fahimce su. Haka nan ka zo ɓangaren wato abin da ya shafi usulul fiqh, akwai irin su Waraqat, su Nazmul Waraqat da makamantan ire-iren wa'annan. Ka zo ɓangaren fiqh, su ba akwai su. To duk ɗalibi ana so ka haddace ire-iren wa'annan. Ka zo lugha, akwai wa'annan ɓangaren nahwu tun daga can ƙasa ƙasa, irin su Ajrumiya, su Mulhatul I'rab, kafin ka karasa irin su Alfiya. Wato duk ire-iren wa'annan ƙananun littafan da ake farawa ta ƙasa, Ibnu Abdulwahab wato tun yana ɗan ƙaramin sa sai da ya haddace su. Wanda alhamdulillah yanzu wannan mutum na ɗalibul ilm kusan an haɗa su marhala marhala. In kai ɗalibi ne mai karatu, an haɗa maka marhalan farko ga wanda zaka fara haddan su, idan ka gama ka je na biyu, idan ka gama ka je na uku, har zuwa marhala kusan na shida. To irin waɗannan hanyoyin shine hanyar wato magabatanmu, ire-iren waɗannan littafan wato a bi su a haddace su. Ina fata an gane. Wanda shi Muhammad ibn Abdul Wahhab, kamar yadda muka faɗa, an haife shi ne wato a cikin garin Saudiya, a wani ƙauye da ake ce masa Uyayna. To bayan haka ya fita neman ilimi, ya bi sassa, ya zazzaga duniya, ya shiga garin Makka wato da ƙauyukanta, ya yi karatu a gurin manya-manyan malamai kamar irin su a Sheikh Abdullah bin Ibrahim, sannan da wato sauran malamai irin su Ibrahim Ashamiri da kuma makamantansu, wanda ya karanta irin su Alfiya, Alfiyatul Fara'id da dai sauran littafai da ɗalibi zai karanta wanda har zai isar da shi ya zama babban ɗalibin ilimi. Wato duk ya bi ire-iren wa'annan wato majalis na malamai ya karanta su. Ina fata an gane. Wanda shi wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab, a lokacin da mahaifinsa ya rasu, to a wannan lokacin ya fara da'awa, yana kira zuwa ga sunna, zuwa ga da'awa irin ta salaf, zuwa ga kare wato manhaji na salafiya da kuma kare aqida da tauhidi. Kamar yadda muka faɗa a wannan lokacin, hatta yankin su guraren su ma ana da irin wannan kabarurruka da ake musu shirka, ana roƙon koma bayan Allah a cikin kanta Saudiya. Haka nan ka karasa lokacin irin su Masar, irin su Sham, duk ana samun ire-iren wannan kabarin yankin wannan gurin. So sai Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fara wannan da'awa wato ta kira da tauhidi da aqida. To dama irin wannan kiran yana da wato matsaloli masu yawa. Da'awa zuwa ga aqida tana da matsaloli masu yawa. Na farko, mutane za su tsangwame ka, za a zage ka, shugabanni za su cutar da kai, za a kore ka. Wanda Muhammad ibn Abdul Wahhab irin cutarwar mutane da tsangwama ya same ta. Kawai da shi dan saukin da ya samu a wannan lokacin wato shine ranka shi daɗe yana tare da shi, shine dan saukin da ya samu. To kaga shi da dan sauƙi, amma duk da haka ya samu matsaloli a gurin awam, a gurin jahilai da gama garin mutane. Wanda Muhammad bin Abdul Wahhab yana da littafai masu yawa da ya rubuta. Daga cikin littafansa akwai Kitabut Tauhid, wanda wannan littafin shahararre wanda zaka samu a masallatai da yawa ana karantar da shi. Kitabut Tauhid wato littafi ne gangariya mai kyan gaske, wanda yan bid'a suna kiyayyen wannan littafin, amma ba duka ba maganar Muhammad bin Abdul Wahhab. In ya zo ya ce babu kaza, in ya faɗi sunan babi, sai kawo maka ayoyi, sai kawo maka hadisai, sai kawo maka kuma fa'idodin da za a cire a cikin wannan hadisi. Iya abin da ya ringa yi kenan. Amma wala da baki na na ji wani dan bid'a yana cewa an san suna kin Kitabut Tauhid, shi yasa aka zo musu da Kitabut Tauhid, wai suna kiyayya. To Kitabut Tauhid, duk wanda zai ki wannan littafin wallahi sai dai arni, amma dai musulmi ba zai ki Kitabut Tauhid da Muhammadu na Abdul Wahhab ba. Yanzu ka rufe bangon littafin, ba ruwanka da wanda ya rubuta littafin, a ce kawai ka karanta zallan littafin, wallahi musulunci ne za ka gani a ciki. Amma sabiya da kiyayya suke abin da haka. Cikin littafinsa akwai Kitabut Tauhid, sannan akwai Kashfush Shubuhat, wanda wannan shi wanda ke gaban mu, sannan kuma akwai Al-Kaba'ir, Kitabul Kaba'ir shi ma nashi ne. Akwai Muktasarul Insafi wa Sharhil Kabir, akwai Muktasaru Zadil Ma'ad, akwai littafin Ibn al-Qayyim suna Zadul Ma'ad, littafi ne babba ƙwarai da gaske. Ibn Abdul Wahhab wato yayi somarin littafin a cikin dan juzuyi ƙarami haka.
Sannan akwai Fatawa wa Rasail jumi'at bismi majmu'ati mu'allafat al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ta ishrafi jami'at al-Imam Muhammad Saud. Akwai fatoyinsa da aka tara, wato da littattafansa da tafsirinsa da aka haɗa su, kusan sun kai juz'i 13. Ina da wannan littafin, kusan juz'i 13 ne, fatoyinsa da tafsirinsa da komai an haɗa a ciki. Wato wannan shi ma yana cikin manya-manyan wato littafansa, wanda Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya mutu hijira na shekara 1210 wato ai da shida, afwan, 1206 a wannan wato ya rasu, bayan ya yi jihadi da takwabinsa da alƙalaminsa da bakinsa, ya bi gari gari, ƙauye ƙauye, lungu lungu gurin yaɗa wannan da'awa wato ta musulunci. A takaitan takaitawa, wannan shine Muhammad ibn Abdul Wahhab. Bara mu tsawaita mu ta kakala kakala akan shi ba, akwai abubuwa da yawa akan shi, to amma dai bara mu tsaya ba abin nan. Kamar yadda na faɗa, sharrarruka da ƙarerayi za mu samu yan bidiya suna ta yaɗawa akan wannan malami. Amma kuma idan da zaka koma littafansa ka karanta, za ga 99 waɗannan abubuwan da ake yaɗawa wallahi ƙarya ne. Wani ne kawai za, kamar yanzu misali Dr. Idris shine babban misali. Wani irin ƙarya ne ba a yaɗa akan dakta ba? To wannan ita haka take tsarin da'awan tauhidi. In dai za ka yi da'awa ta tauhidi, kadai a kadai ta Allah, ka ce a bi annabin Allah, a ajiye kowane shehu, a ajiye kowace ƙungiya, a ajiye kowace ɗarika, a ajiye kowane tafarki, a bi na annabin Allah, to lallai za ka samu ƙalubale masu yawan gaske. To shi ma abin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fuskanta kenan. Yanzu Ibn Taymiyya, da yawa yan bid'an da suke zagin sannan malaman su ma ba su yi zamani da shi ba. Yanzu idan ka ɗauki Tijjani, Tijjani yana cikin jikokin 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 Ibn Taymiyya ne. Ba wai zance a ce ko Ibn Taymiyya a ya gabaci Tijjani, da haka ya soki aqidan Tijjani ne, su ba yanzu Tijjani suke faɗa da Ibn Taymiyya ba, fa haka ba ne. Ibn Taymiyya ba sa'an kakan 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 Tijjani ba ne. Tun kafin a san za a aiho kakan Tijjani, Ibn Taymiyya ya ci zamanin shi ya tafi. To amma me yasa yau duk yan bid'an duniya sun haɗa kan zagin Ibn Taymiyya? Kai ka ce ya wani faɗa da Tijjanin nan ne ko Inyas, balantana Inyas kan ma dan kwanan nan, ko mu ma mun dan ji kanshin lokacin sa, balantana sai Ibn Taymiyya. To haka dama hanyar take, in dai zaka karantar akan aqida ta farki salafiyya, tauhidi, to wallahi sai ka samu matsaloli, sai an kulla maka sharri, sai an zage ka, sai an ci mutuncinka, sai an kama ka, sai an nemi ka bar motsi a ban ƙasa. To haka shi wannan malami ya abin nan. Da haka akwai abubuwa da yawa kan shi, sai sa akwai malaman da zallan ma irin sharrika da aka masa suka yi rubutu akai, suna ba da ansoshi akai. Kamar yadda shi ma Ibnu Taymiyya akwai littafan da zallan sharrika kawai da aka masa ne, an ce Ibnu Taymiyya ya ce kaza, sai wannan malaman su yi rubutu sai ƙarya ne, bai ce kaza ba. Ko kuma misali ya faɗi magana irin ta amma karkatar da ita akai, asali ga abin da ke nufi, sai aka zo a karkatar da ita. Wannan shi ma yana cikin hanyar salo na mujirmai na saddu ga da'awan tauhidi. Kamar shi dakta da ya ce baya neman taimakon annabi, sai aka zo aka ce mene ya zagi annabi, sai aka ce ai ya ce baya son ceton annabi. To su ma su Ibnu Taymiyya akwai ire-iren waɗannan abubuwan da aka musu, zai faɗi magana sai a zo a karkatar da ita. Yanzu misali ana tambayan sa na Aisha da Nana Khadija wa tafi falala a cikin su, sai ce to a farkon musulunci na Khadija tafi falala, domin ta cire dukiyanta a lokacin da annabi yake neman mai taimakonsa, farkon wahayi ya zo a rikice, duk ta taimaka masa, ta tsaya wato a lokacin da mushrikan Makka suke ƙoƙarin su zo game gare shi, wato ta tsaya ta ga wato ta bashi kariya. So amma na ya ce amma a ƙarshe ƙarshen musulunci na Aisha ta fi falala, saboda da lokacin ta yi tarwaito ilimin annabin Allah, hadisansa, ta yi kuma yi tsawon kwana, ta yi ta karantarwa. Da suka zo, kun san sharrin da suka yi wa Ibn Taymiyyah a daidai nan, ya suka ce ai ya ce wa Nana Khadija jahila, ba ta da ilimi. Kun ga inda ake karkatar da zance, ko ya ce ta ba ta da ilimi, alhalin ba haka ba ne. Na'am, da haka wato za mu fara karatu a wannan littafin. Wannan littafin wato ya samu gata ƙwarai a gurin malamanmu na sunna. Zai wahala ka samu wani malamin sunna na zamani na Saudiya wanda bai shari wannan littafin ba. Irin su Bin Baz sun masa sharhi, irin su Uthaymin sun masa sharhi, irin su Fauzan, irin su Ala Sheikh, irin su Ibn Jibrin. Zai wahala dai ka samu wani malami na zamani wanda bai shari wannan littafin, wanda shi zai nuna maka matsayin littafin da girmansa. Za mu je karatu. Qala al-musannif rahimahullah, malai ce bismillahir rahmanir rahim.
Wato ina fara wannan karatun da sunan Allah, wato ina mai neman albarka da sunan Allah, ya sanya mun albarka a cikin wannan karatu. Ar-Rahman, wanda shine mai rahama, Ar-Rahim, mai kuma isar da rahamansa zuwa ga bayinsa. Malam ya fara littafinsa da wato bismillah, su biya da koyi da littafin Allah, wato Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya fara littafin shi wato da bismillah. Duka Alkur'ani mai girma za ga kowane sura ana fara ta da bismillah in ba sura guda ɗaya ba, suratul Bara'a, wato suratul Tauba. Haka nan kuma annabin Allah ya kasance duk letan da zai tura yakan fara da bismillah. Fara Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila Hiraqal. Ce daga Muhammad annabin Allah zuwa ga Hiraqal. Duk da akwai wani hadisi da malamai suke kawo, yana da ɗan rauni, kan cewa duk wani lamari mai amfani, mai muhimmanci, idan ba fara shi da bismillah ko aka ambaci Allah ba, wato wannan lamarin ya kasance bayi da cikakken albarka, wato yana da yankakken albarka. Hadisi ne wannan wanda yana da rauni, duk da wasu malamai sun hassana shi. To amma na dai ko da ba mu ɗauko wannan hadisin ba, aikin annabin Allah ne, duk abin da zai yakan fara shi da bismillah. Wanda wannan malamai suka ce mustahabbi ne fara komi da bismillah. An so ka fara komi da bismillah a rayuwanka. Zaka zauna bismillah, zaka tashi bismillah, zaka mika bismillah, suka ce mustahabbi ne. Da haka ba nan Bismillahir rahmanir, wato shine ina neman agaji na wannan karatu, shi mai rubutu kenan, wato ina neman agaji na wannan littafi da zan rubuta a gurin Allah, wanda Allahu shine alam, wato shine jagora daga cikin sunannakin Allah. Ina fata an gane. Sannan na biyu shine suka ce Ar-Rahman. Idan kana lissafa sunayen Allah wanda suka fi girma, bayan ka ce Allah wanda shine asalin su, kowanne sifa ne nashi, suka ce sai Ar-Rahman. A girma kusan ba wanda ya kai Ar-Rahman mai cikakken rahama. Shi yasa Allah ce qul Allah aw ud'u Ar-Rahman. Da haka ma'ana Ar-Rahman suka ce shine mai yawan rahama, siga ce mubalaga, mai rahama wanda ba ta da iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da rahamomi guda 100. A cikin rahama 100n nan guda ɗaya ya sauko da shi duniya. A ciki ne bayi muke jin tausayin junanmu, a ciki ne dabba take jin tausayin yatta, wato takan kare ta daga dukkanin wani musibu. Manzo Allah ya ce guda 99 ya riƙe shi, wato zai raba shi wa mu'minai ran tashin kiyama. Allah ka sanya mu a ciki. Sannan manzo Allah ke cewa Allah ya fi rahaman Allah ta fi gabawa sama da irin jin tausayi da mahaifiya take ji na ɗanta. Yanzu mu duba duk duniya, zai wahala ka samu wanda tafi mahaifiya san ɗanta. To wai Allah yin da ke jin tausayin bawansa sama da na mahaifiyan mutum. A lalle rahaman ta yawaita. Da haka Ar-Rahman suka ce shine mai yawan rahama, Ar-Rahim kuma mai isar da rahamansa zuwa ga bayi. Allah ka sanya mu cikin rahamanka. Na'am, malai yake cewa i'lam, wato ka sani, kamar wannan tambihi ne wato wanda shi malam yake maka, wato ka sani. Idan an ce al-ilmu dai, wato shine suka ce a lugar Larabci huwa al-idrak, wato ka riski abu. Amma ma'anan shi a shari'ance shine suka ce huwa idrakul ma'lumi idrakan jaziman, wato ka riski abin da kake neman ilimi akan sa riska na gaske na gaskiya, shine al-ilmu. Ko kuma ma'rifatul ma'lumi ala ma huwa alayhi, abin da kake neman ilimi ya zamanto kana da ilimi akan shi a yin da yake, to sunan shi huwa al-ilmu. Yanzu misali kace wannan waya ce, kake da yaƙini akan waya ce, to sunan shi al-ilmu, sunan shi ilimi. Ina ba ta an gane. Saboda da ka riski abin da kake neman ilimi akan shi riska ta haƙiƙa ta gaskiya. Amma yanzu misali nawa kyau na ce wannan kaman bayro, kaman littafi, kaman waya, to sunan shi ba ilimi ba. Ina fata an gane. To wato abin da ke so ya kawo maka a nan, wato yana so ka riske shi riska ta kwakwaf, wato ka fahimce shi, ka gane shi. Ina fata an gane. Yace rahimakallah, wato yi maka addu'a Allah ya rahamshe ka, wanda wannan yana cikin usulubin shi Muhammad ibn Abdullah a cikin littafansa. Ya kawo maka ya ce i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya rahamshe ka, amin ya rab. Yace anna tauhid huwa ifradullahi ta'ala subhanahu bil ibada. Ma'anan tauhidi fa shine kadaita Allah madaukakin sarki da ibada. Wannan shine ma'anan tauhidi. Ina fata an gane. Kadaita Allah subhanahu wata'ala da ibada, wannan shine suke ce masa tauhidul uluhiyya, tauhidul ilah, wato kadaita Allah, ka kadaita Allah shi kadai da ibada. Duk wani abu na cikin nau'in ibada ya zamanto baka hada Allah da kowa da shi cikin ibada. Wannan shine mene? At-tauhid. Idan mutum ya zamanto koda yana bautan Allah, koda yana sallah, koda yana zuwa masallaci, koda yana hajji, koda yana umara, amma sai ya ɗauki wani nau'i daga cikin nau'uka Wato na bautan Allah ya kai wa wani Allah, to suna abin da ya shirka, yayi shirka. Ina fata an gane. Shine malam yake cewa ka sani lalle ma'anan tauhidi shine ifradullahi ta'ala wato bil ibada, wato ta Allah subhanahu wata'ala da ibada. Wa huwa dinur rusul ar-rusuli alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, wanda wannan shine addinin dukkanin manzanni, alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo su zuwa ga bayinsa. Wato wannan tauhidin da ta Allah wato shine addinin dukkanin manzanni wanda Allah ya turo su zuwa ga bayi. Idan muka duba duk risalan kowane manzo, wato abin da ke faɗa wa mutanensa kenan. Allah ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wastanibu at. Da haƙiƙa mun tura zuwa ga kowace al'umma, mun tura mata annabi, saƙonsa shine mene? Abota wa Allah shi kadai, a nisanci ɗagutu. Allah yake cewa wa ila adin wa laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayr. Yace da hakika mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Me yake ce musu? Yakan ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da abin bauta bayan shi. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ubud. Duk annabawa abin da suke faɗa wa mutanen su kenan, ce abota wa Allah, ba ku da wani abin bauta na gaskiya sai shi. Wannan ita ce da'awan annabawa, sannan ita ce kowane da'awan malami rabbani. Idan malami na Allah ne, da'awan shi ta farko wato ta tauhidi ne, ta aqida. Ina fata an gane. Sai wani abu ya biyo bayan wannan. Idan ka karantar da mutane aqida, al'umma suka fahimci tauhidi, suka fahimci matsayin Allah, suka fahimci matsayin bayin Allah, to sai a je lamarin aure, sai a je lamarin kasuwanci, sai a je lamarin maƙwabtaka. Amma mutane suna shirka, ana zuwa ana a fada a ce shehu, a ce sidi. Mutane ba sa bambanta tsakanin hakkin Allah da na annabin Allah. Wani a gurinsa, musamman su wa'annan kanawa da yawa, a gurinsu suna tafiyan Allah da annabi duk ɗaya suke. Ba shine mawaƙin sai ke cewa Allah da annabi ka taɓa jin sun rabu? Eh, lallai sun rabu. Allah yana sama, annabi yana ƙasa. Allah shine abin bauta, annabi kuma sunan shi bawa cikin bayin Allah. To ana irin wannan kawai ka zo kullum wa'azin ka kai akan aure ne, akan suna, kai ba malami rabbani ba ne, ba ka cikin malamai warasatul anbiya. Ana ce al ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. To baka cikin wannan magadan, domin annabawa da'awansu ta farko ita ce mene? Tauhidi, aqida. Shi yasa malai yake cewa wa huwa dinur rusul, wannan kira ga Allah, abautawa Allah shi kadai, shine addinin dukan annabawa, alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadi, wanda Allah ya turo su zuwa ga bayinsa. Idan aka iya tauhidi, aka gane aqida, to duk sauran karatun da zai zo mai sauƙi ne, shi ma za a gane shi cikin sauƙi. Amma idan aka rasa aqida, ko da an gane lamuran zamantakewa na aure, an gane haƙuƙan maƙwabtaka, an gane riƙe amana, duk shirme ne. Ina fata an gane. Mala ya ci gaba da cewa fa awwaluhum Nuhum alayhi salam, wanda annabi Nuhu shine farkon manzanni wanda Allah ya turo a ban ƙasa. Kamar inda Allah ya ce wato a hadisu ay manzo Allah ya faɗa hadisu shafa'a, idan an je gurin annabi Nuhu za a ce innaka anta awwalur rusuli ila ahli al-ardi, kai ne farkon manzanni a ban ƙasa, wato a mutanen ban ƙasa. Annabi Nuhu shi ya fara zuwa ya faɗa da shirka a ban ƙasa. Amma gabanin annabi Nuhu ba a samu wani annabi da ya zo ya faɗa da shirka a ban ƙasa ba. Shi yasa wasu malamai da suke ga wai annabi Idris yana gabanin annabi Nuhu suka ce wannan ba gaskiya ba ne. Annabi Idris ya zo bayan annabi Nuhu ne shi ma. Ina fata an gane. Amma annabi na farko da ya yi wato faɗa da shirka a ban ƙasa shine annabi Nuhu, lokacin da aka riƙi waliyai irin su Yagusa, su Ya'uqa, su Nasara, su Suwa'a, su Wudda. Asali duk manyan malamai ne waliyai, da wato shekaru suka tafi, aka canja generation, aka ringa tafiya, sai mutane suka riƙe suna bautan, suna neman agajin su kuma bayan Allah. To shine Allah ya turo annabi Nuhu cikin su, yana ta kiran su har sai da shekara 900, 1000 ba shekaru 50, wato shekaru 950 yana kira zuwa ga abin nan. Allah ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina kaga min ba'di. Allah ya ce lallai mun yi wahayi zuwa gare ka annabi Muhammad kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawa bayansa. Kaga kenan duk wani annabi da ya zo a bayan annabi Nuhu ya zo kenan. Da haka shi sa malik ya ce maka fa awwaluhum Nuhun alaihi salam. Wato farkon manzannin nan shine Annabi Nuhu alaihi salam, wanda wannan ijma'i ne na malaman musulunci. Ina fata an gane, kamar yadda ya zo a Qur'ani makaranta yanzu, haka ne ya zo a sunna, haka nan kuma ijma'in malaman wato musulunci. Arsalahu Allah ila qaumin lamma ghalab. Allah ya turo Annabi Nuhu zuwa ga wasu mutane a lokacin da suka yi guluwi, shine mujawazatul had, wuce iyaka akan san mutanen kirki, akan yaban mutanen kirki. Kamar yadda muka faɗa, waɗannan gumakan da aka suka mai da su gumaka, su Wudda, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wa la Suwa'a wa Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasra. Duk wa'annan mutanen kirki ne, salihai, duk mutane ne managarta. To da suka mutu sai aka yi hotunan su. Bayan lokaci ya canja sai aka wato gina gumakansu. Da duk ba abotansu, kawai dai ana ganin su, kowa an a zauren da ke ba da karatu an sa hotonsa, an yi gunkinsa, ana cewa in mun gansu za su ringa tuna mana ibada, ai mutanen kirki ne, Shehu ne, salihai. Bayan tafiya ta yi tafiya, wannan generation din ya ƙare. Wasu wanda suka zo yan baya ya suka dan fara tawassuli da su. Nan ma dai ba fara bauta fafa ba, ana dai tawassuli. In za a addu'a sai a ce ai ka je gurin kabarin Shehu Suwa'a, ka je gurin gunkin Shehu Suwa'a, Allah zai fi karɓan wannan addu'a. Bayan su ma sun tafi, wato ‘yan baya suna zuwa sai aka fara musu sujjada ana abin nan. Shi yasa duk wani guri da zai kawo alaman shirka, mutanen kirki ba su barin shi. Yawa, duk wani guri da ga alaman zai zamo fitina, zai zamo shirka wa mutane, to ku kau da shi a garinku. Yawa, haka ake yi. Lokacin Sayyidina Umar, wannan bishiya da sahabbai suka yi mubaya wa annabin Allah, Shajaratul Ridwan. Sai mutane bayan annabi ya tafi, bayan Sayyidina Abubakar ya tafi, sai mutane suna dan zuwa gurin bishiyar, suna zuwa gurin bishiyar, suna dan shafa ta, suna dan neman agaji, ana addu'a a gurin bishiyar. Sayyidina Umar yana jin labara kawai sai aka je aka sassara ta, aka kona ta. Ba shi kina an gama da shirka ba. Wani wata gidan jarida, wasu masu sukan irin masu sukan Saudiyan nan, wai suke faɗa wai a jikin masallacin Annabi ai akwai ɗakin Nana Khadija, amma wai tsaban kiyayya sai aka mai da ɗakin bayan gida. Na ce to in haka ne alhamdulillah, ai sun yi daidai. Da a bashi aje ana shashafa shi ana shirka, ba gwara mai da shi bayan gida? Wala gwara mai da shi bayan gida. Wannan daula ta Saudiya da ta kare janibin tauhidi, wato sai kuma Allah ya kare ƙasar, sai ya rufa mata asiri. Yanzu da misali ƙasa ne ta bautan shirka, ta bautan gumaka, a cikin kabarin nan kawai, kabarin Annabi kawai a gurin za su yi cire budget ɗinsa na shekara. Wallahi ɗan hadaya da za a ringa kawowa da kyauta da za su ringa tara a gurin, to za su iya cire budget ɗinsa na shekara a gurin. Amma sai suka kare haƙƙin Allah. Da suka kare, to sai Allah kuma ya rufa musu asiri. Tana cikin ƙasashen da suka fi ko ina man fetur a duniya, Saudiya. Ya da wannan tauhidi da suka kare, Allah ya buɗa mata hanyoyi na arziki. Da haka nan Annabi Nuhu an tura shi ne lokacin da aka yi guluwi a gurin son salihai. Shi yasa mutumin kirki in ya mutu ba a so a birne shi a cikin gidansa ko a masallacinsa, saboda da mene? Tsoron yan baya. Ina fata an gane. To amma su yan bidiya, ko da an kai shi makabartan ma fa sai an zo an kewaye a rubuta sunan shi. Kaga dai an yi ba a yi ba. Yanzu wannan fadan bege ba abin da suka yi ba kenan bayan sun kai shi makabartan. Ku duba fa mawaki, wani jahili mawaki mai hada Allah da wani mushriki. Amma yanzu kusan an je an yi masa gini, an zagaye kabarin, an yi masa fenti, an rubuta ayoyin Qur'ani a cikin kabarin. Sai ga yanzu mutane an je an zagaye kabarin ana karanta waƙoƙinsa. To kaga yanzu a iya waƙoƙin shi ake karantawa. Wallahi ka ji tsoron 'yan shekara 100 da za su zo kuma abin da za su yi. Kun ga illan fito da ire-iren waɗannan abubuwan. Allah ya rufa mana asiri. Mana ce da haka Annabi Nuhu an turo shi ne lamma ghalaw fi salihin, a lokacin da mutanen suka wuce, wato suka yi guluwi gurin son salihai da girmama su, su ne Wadda wa Suwa'a wa Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasara. Wannan duk mutanen kirki da suka mutu aka mai da su gumaka, a gabaci ake bautar su kuma bayan Allah. Wanda Ibn Abbas yake cewa daga Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu sai da aka samu karni, generation har 10 wanda ba a sa haɗa Allah da kowa gurin bauta. Wato sai da aka yi generation 10, ba fa irin generation yanzu mu generation a gurin mu karni ai shekara 100 ne, to su a gurin su ba haka ba ne. Domin Annabi Nuhu fa shi da'awansa zalla banda shekarun da ya a duniya 950 ne na zallan da'awa. To kaga kai lissafin generation din sun shekaru ne barkate masu yawa. To sai da aka samu generation a irin lissafin su guda 10 duk suna kan tauhidi, ba a san shirka ba. Shi yasa asalin dan adam tauhidi ne. Da za a bar dan adam ba a karkatar da shi zuwa wani guri ba, iyayensa ba su matar da shi ba, da tauhidi zai tashi. A ce tun aihuwan mutum ba a karkatar da shi zuwa ga bautan gumaka ko waliyai ko Kiristanci ko Yahudanci, to da tauhidi zai tashi. Sai da asalin fitransa babu bautan wani ko ba bayan Allah. Malai ce wa nasara wa'annan mutane ke wa akhirur rusuli Muhammadu, ma yake cewa cikamakin annabawa to na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duka an turo su wato su kira zuwa ga bautawa Allah shi kadai. Yace wa huwa kasara suwara haula salihina, annabin Allah wato ya karanta, ai wato ya kakkarya, shine kasara, ya kakkarya wato surori gumakan waɗannan salihan. Arsalahu Allah ila unasin yata'abbaduna, wato wa'annan sauran gumakan, wato annabin Allah ya kakkarya sauran gumakan su, wanda su ma ire-iren wa'annan gumakan an same su a Jaziratul Arab, musamman cikin garin Makka, wanda su kansu garin Makka da farko suna kan addinin Annabi Ibrahim ne, wato ba sa bauta wa kowa sai wa Allah shi kadai. Amma sai aka samu wani mai suna Amr bin Luhai, lokacin da ya fita kasan makwabta ya samu ana bautan wani ko ba bayan Allah, ana bautan gumaka. A lokacin kawai sai ya je su siyo su sai kawo cikin garin Makka. Shi yasa manzo Allah lokacin da aka yi Isra'i da shi ya ce ya ga wannan mutumin yana jan hanjinsa a wutan jahannama, ana gasa shi ana kona shi. Sai da ba san gumaka ba, da iya addinin Annabi Ibrahim suka sani. In akwai wani addini da garin Makka suka kaga da shine addinin Annabi Ibrahim. Sai da Annabi Ibrahim ya zo gurin ya kawo ɗansa Annabi Ismail, ɗan shi ya zauna a wannan gurin. Da aka iya addinin musulunci suka sani. Amma shi wannan Amr ibn Luhai al-Khuzai shi ya fara shigar musu da gumaka. Sai ya zamanto ana bautan wannan gumakan. To annabin Allah shine daga aka yi fatahu Makka, wato ya zo ya kawar da wannan gumakan. Ya kawar da wannan gumakan, wanda annabin Allah tun kafin a yi fatahu Makka ya dan fara kawar da gumakan a dan ɓoye haka. In ya dan samu dama ga wani katon gunki akan ɗakin Ka'aba, annabi sai ya turo shi. In ya turo shi sai ya tsere shi gida da gudu. Annabi ya fara irin haka. Kamar yadda zuwa cikin Musnadil Imam Ahmad, Ali bin Sayyidina Ali yake cewa wato akwai wani gunki babba akan ɗakin Ka'aba. Annabin Allah kullun yana jin haushin wannan gunkin. Yace sai rana annabin Allah ya ce wa Sayyidina Ali, da ya leka ya ga ba kowa, sai ya ce wa Sayyidina Ali, zo ka ɗauke ni akan kafaɗanka. A lokacin Sayyidina Ali ya tsuguna zai ɗauki annabi akan kafaɗan shi, sai ya gagara ɗauka annabin Allah. Sai annabi Allah ya tsuguna ya ce to zo ka hau. A lokacin Sayyidina Ali ya ce da na haura kafaɗa annabin Allah ya miƙe da ni, sai ya ce sai na ga ko da sama zan taɓo to zan iya taɓo ta. Ya ce sai na ga na kai hannu na ya kai daidai kan wannan gunki. A lokacin ya kamo kafan shi muka jawo shi. Ya ce bayan mun jawo shi sai muka yi rige-rigen shiga gida da annabin Allah. To tun a wannan lokacin annabi yana jin haushin su. To amma da ya samu dama ranar fito Makkata bayan an karya kafirci, ce to kul ja al haq, ku ce ga gaskiya ta zo, wa zahaqa al batil, wa zahaqa al batil, wato ƙarya kuma ta ruguje, domin innal batila kana zahuqa. Mana ce arsalahu Allah ila unasin, Allah ya turo annabin Allah zuwa ga wasu mutane ya ta'abbaduna, suna bautan Allah, wa yahujjuna, kai suna ma aikin haji irin nasu na jahiliya a wannan lokacin, wa yatasaddaquna, suna yin sadaka, wa yadhkuruna Allah katiran, kai suna ambatan Allah ma da yawa. Su a wannan mushrikan da Allah ya turo annabin Allah zuwa gurin su. Walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqat, sai dai wato su suna sanya sashin wasu ababan halittu na Ubangiji, ababan halitta, wasa'iba, wato suna shiga tsakaninsu, wato suna sa wasu halittu wasa'id, kamar wanda za su shiga tsakaninsu, bainahum wa bain Allah, da Ubangiji. Wato suna ga su ba za su je gurin Allah kai tsaye ba, amma su wa'annan gumakan suna da tsarki, suna da matsayi, su ne za su shiga tsakaninsu da tsakanin Ubangiji, wato su ne za su shige musu gaba a gurin Allah. Ka kamar dai abin da mushrikan yau suke faɗa, za ka je gurin Allah kai tsaye baka bi ta hannun waliyai ba ne? Ai fa man sha ay yattakiza ila rabbihi sabila, haka hasil jarima ya faɗa. Wato wannan hanyoyin ɗarikun wanda ya so ya bi ta ɓangaren su ya tafi gurin Ubangiji. To za ka je gurin Allah kai tsaye ne sabiliyan kai ɗaya baka bi hanyar wani ba? Ai waliyan nan su ne za su kama hannunka su kai ka gurin Allah. Kaga abin da the same thing abin da su mushrikan Makka suke faɗa kenan. Yanzu idan ka samu majus masu bautan wuta, har yanzu addinin su nan yana nan. Idan ka je Iran, wani ɓangaren Iran suna nan a cikin ƙasan Iran, addinin majus masu bautan wuta. Kasa yanzu ka je gurin majus ka ce ba suna bautan wuta, ba za su yadda ba, ba za su taɓa yadda akan cewa bauta ba suke. A su me suka ɗauki wannan wutan? Kawai sun ɗauke ta wata waliya ce wanda ita ce za ta kai su gurin Allah. Sun yadda akwai Allah ɗaya abin bauta, amma ba sa jin za su bauta wa Allah kai tsaye, sai sun zo sun roƙi wannan wutan, ita kuma za ta ɗauka ta kai gurin Allah.
Abin da dai su wa'annan mushrikan yau suke yi kenan. Sai sun kama wa'annan shehunan ne su kai su gurin Allah. Za ka tafi gurin sarki kai tsaye, baka bi ta gurin sallama ba ne? Ai dole ka bi sallama ya kai ka gurin Allah. To su ma wa'annan waliyan su ne sallaman Ubangiji. Za ka je gurin gwamna ne kai tsaye? Ai sai an kai ka gurin gwamna, sai ka yi ce rubuce rubuce. To haka nan su ma waliyai su ne za su kai ka gurin Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadri. Wannan magana ta jahilci ne, ta rashin fahimtar waye Allah. Idan mutum ya fahimci Allah, ba zai faɗi wannan maganan ba. Shi ba Allah, abin da ka ɓoye a cikin zuciyanka ma ya sani, magananka da kai na zuci ma ya sani. To shine sai an nemi wani ya kai ka gurinsa. Kaga akwai rashin sanin Allah. Malam yake cewa walakin nan suna bautan Allah, suna haji, suna sadaka, sai dai yaj'aluna ba'd al-makhluqat, suna sanya sashen wasu halittu wasa'ida, wato su zamanto suna tsakiya, bainahum wa bain Allah, wato tsakaninsu da Ubangiji. Suna ga ba za su je gurin Allah ba sai sun sa wasu su ne za su shige musu gaba. Yaquluna nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, wato sukan ce muna so sabiya da su wa'annan waliyan mu samu kusanci da Allah, wa nuridu shafa'atahu, sannan muna son su cece mu, indahu, wato a gurin Allah, mithlul mala'ika, misalin irin mala'iku, wa Isa da Isa, wa Maryama da Maryama, unasin ghayrahum min as-salihin, wa unasun ghayrihim min as-salihin, da wasu mutane wanda ba su ba cikin salihai. Cewa ai za mu kama kafan su ne su kai mu gurin Allah. Shi Isa shine wato mai ceto, ko su Isa suna faɗan haka, ai suna cewa in dai kana son ceto to sai ka bi Annabi Isa. Idan ka bi shi, wato shine zai cece kai, kuɓutar da kai a gaban Allah. Haka nan Maryam in kana son ceto. Haka nan wato wasu daga cikin mushrikan Makka suna ce mala'iku. Haka nan Yahuda suna ce mene, Uzairu. To haka nan ka zo sufaye su ma a ce maka Tijjani, in dai ka bi Shehu Tijjani. Akwai wani bidiyo wanda ina ga mun share ɗin shi ma jiya da ke faɗan falalan Tijjaniya. In ka bi Tijjaniya to an gafarta ma zulbinka, kai tsaye kai dan Allah ne, ai kai tsaye kai dan aljanna ne. Shi yasa ma wanda daga cikin su ke cewa wallahi in ka bi Tijjaniya, ko ka ki ko ka so, ka shiga aljanna. Yace can za su sa maka ran tashin kiyama, sai sun ja ka zuwa aljanna. Amma dai aljannan dai irin tasu, ba ta Allah ba. Yawa aljanna Allah na muwahhidai ne, na masu kaɗai ta Allah ne gurin bauta. Ina ba ta an gane. Malik ya cewa fa ba'atha Allahu Muhammadan. To wannan mutanen su mushrikan Makka suna bautan Allah, suna hajji, suna sadaka, amma kuma sun riki wasu mutane wanda suna ga su za su kusantar da su zuwa ga Allah. To ana cikin wannan hali sai Allah subhanahu wataala ya turo da Annabi Muhammadu mujaddidun lahum dina abihim Ibrahim alayhi salam, wato yana mai jaddada musu addinin babansu shine Annabi Ibrahim. Wato kamar yadda faɗa, asalin garin Makka, addinin da ke cikin garin Makka addinin Annabi Ibrahim ne. To amma da aka shigo da bautan gumaka, sai Allah ya turo Annabi Muhammadu ya jaddada wannan addini na babansu wane? Annabi Ibrahim. Wa yukhrijuhum wa yukhbiruhum, sannan ya ba su labari anna hadha at-taqarrub wa li'tiqada mahadu haqqi Allah ta'ala, akan cewa lalle wannan neman kusancin da suke da gumaka, wato da abin da suke kudirtawa akan su wannan gumakan, mahadu haqqi Allah ta'ala, wato tsantsan haƙƙin Allah ne. Wato irin wannan a ce bari a je a roki wani wanda ke cikin kabari, ko a yi tawassuli da shi, ko a roke shi isar wa Allah, wannan hakkin Allah ne, ba a nema a gurin kowa sai wa Allah shi kaɗai. Ina fata an gane. La yasluhu minhu shay'un li ghayrillah, baya inganta a yi wani abu daga ciki wato wani Allah. Roƙo, neman kusanci, neman agaji, yanka, bakance, ba a yi wa kowa sai wa Allah shi kaɗai. La li malikin muqarrabin, ba a yin wani mala'ika, shine al-malik. Idan ka ce al-malak, afwan, la li malakin laysa malik. In ka ce al-malik shine sarki, idan ka ce al-malak shine wato mala'ika. La li malakin muqarrabin, wato ba a yin wannan ga mala'ika makusanci, ba a roƙon shi ko ne. Ayin ƙarshen kusanci ba shine mala'ika ba? Ai akwai wanda za a roƙa ya isar wa Allah, ai shine mala'ika, tunda su kullum suna tare da Ubangiji ko ba sa saban Allah. To shine malam ya fara maka cewa ba a yi wa mala'ika irin waɗannan nau'ukan ibadan. Ya ce wala li nabiyyin mursali, haka nan ba a yi wa annabi wanda aka turo. Haka karatu ne wanda ya kasance mai sauƙi. Wannan dai kamar shine fassarar da dakta yake cewa ba a neman taimakon wani koma bayan Allah.
Ba na neman agajin annabi, wato Tijjani da Inyasi, hadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba na neman agaji. Ita ce wannan magana a nan gurin. Amma tsayuwa da shashanci da hayaniya, har wasu Ahlus sunna ma wai ba usulubi cikin maganan, tsaban hauka da kwaɗayin shirka. Da wannan kwaɗayi ne na shirka. Yawwa, shi yasa wani yake cewa daga ka zaro wani kalma ma a cikin maganganu ce ka zama arni. In ka zo ƙoƙarin daidaita maganan ma, ce ai wari a daidaita, ya ce to ka zama arni. Yin da ya sake ta nan haka take. Ba ma neman agajin kowa sai Allah, har Annabi Muhammadu. Haka haka ne asalin usulubin maganan mai kyau. Wannan shine, kana canza wani usulubi ba wannan mato arni zaka zama. Ana ce wai ai babu usulubi. Wa khala min al usulubi inda Thani, inda Abu Bukhari kenan. Na farko suka ce ya zagi annabi, na ɓangare biyu kuma suka ce wato ba usulubi a cikin magana. Eh, maganan haka ne, tsaban munafurci, amma ba usulubi. Shi ba ya gagara kawo magana ta usulubin ta kaɗe ta Allah. Ya ƙi ya tsayi ya yi usulubin ta kaɗe ta Allah. Shi kullum wa'azin shi babu zancen aƙida, babu tauhidi a ciki. Yawa, sai dai kwarabo 'yan siyasa da hayaniya. Amma kuma ya zo wai babu usulubi cikin magana. Amma shi munafiki fa bai zo ya ce a kaɗe ta Allah da usulubi ba, kuma a irin nashin ma bai hakan ba. Allah rufa asiri. Da haka yake cewa wannan haƙƙi ne la li malakin muqarrabin, ba a yi shi wani mala'ika makusanci, wala li nabiyyin mursalin, ko kuma wani annabi wanda aka turo, fadlan an ghairihi ma, balle kuma wani wanda bai kai su ba. Annabi ma an ce ba a neman agajinsa da mala'iku, to ina kuma ga sai in yasa su Tijjani shara, wanda su ba komi ba. Waliyan ma na asali to ba a neman agajinsu na gaskiya. In na ce waliyai na asali, su ne su Sayyidina Abubakar. In ana zancen waliyai, kar ka kawo irin wa'annan sharan. Su kan wa'annan musuluncin su ma muna da tantama a kai. Wallahi sai in ya saci Tijjani, wallahi musuluncin su ma muna da tantama, ba wai zancen ma waliyai ba. Amma idan ka ce waliyai garanti kai tsaye, to ka tafi kan Sayyidina Abubakar. Eh, Sayyidina Abubakar. In akwai wani wanda zaka zo ka ce wa maulana wa sayyidina, to shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Shine shikamakin waliyai. Ya take kafaɗan kowane wali da aka yi a duniyan nan. Amma wallahi ko shi in karo ka kai shirka. Irin su Sayyidina Umar, wanda annabi Allah ce da akwai annabi a bayana da shi ne Umar. Da Allah ya kaddara za a samu annabi a fito da shi ne Umar. Amma ba annabi a bayana. To ko shi karo ka zama arne, ka zama mushriki. Irin Sayyidina Uthman, wanda Allah yake cewa Allah da mala'ikunsa suna jin kunyan Sayyidina Abubakar. Ai Sayyidina Uthman. Manzo Allah ya aurar masa da yaya guda biyu, ya ce da ta uku da na ƙara maka bayan sun mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ɗauki nauyin rundunan yaƙi Sayyidina Uthman, ya ce ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Irin wannan wali, irin su Bilal, da manzo Allah ce ba ni labarin me kai a cikin musulunci ne, domin na ji ƙaran takalman ka a gabana a gidan aljanna. Wannan shine ƙarshen waliyai. Manzo Allah ce a gabana na ji ƙaran takalman ka, Bilal. Bilal ya ce ai ban taɓa alwala a cikin dare ko yini ba sai na yi raka'a biyu. Wannan ita ce ake cewa sunanul wudu. A lokacin da kai alwala kai nafila raka'a biyu, ce to ban taɓa yi ba sai na yi nafila. Manzo Allah ce da wannan ne Bilal shi kuma ya shigar da shi aljanna. Ga irin Sayyidina Abu Huraira, ga irin Sayyida Aisha, shugaban matan waliyan duniya kenan. Ga Fatima, shugaban matan aljanna. Ba wasu waliyai da suka kai wannan da sauran sahabbai. To wala ko su ka roƙa, ka yi shirka, ka haɗa Allah da wani. Ballantana wasu wanda a cikin musuluncin su ma akwai tantama. Dan ka bibi maganganun Tijjani, musulmi ba zai faɗe su ba. In ka bibi maganganun Inyas, wala musulmi ba zai faɗe su ba. Malai ke cewa wato annabi ko mala'ika su ma ba a nema maganin su, ballantana wani wanda bai kan shine fadlan an ghairihi ma. Wa illa fa haula'il mushrikuna. Malai ce idan ba haka ba, su fa waɗannan mushrikan yashaduna anna Allah huwal khaliq. Su fa mushrikan Makka nan da ake ta magana akan su, sun fa shaida akan Allah shine mahalicci. Ba sa musu akan haka. Wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa annahu la yarzuqu illa huwa. Sannan babu wani wanda ke azurtawa sai shi Allah. Sun fa yadda da wannan mushrikan Makka. Wala yuhyi wala yumitu illa huwa. Ba mai kashewa ko rayawa sai Allah shi kadai. Wala yudabbiru al-amra illa huwa. Ba mai jujjuya lamari fa sai Allah shi kadai. Duka wato mushrikan Makka sun yadda da haka. Wa anna jami'a samawati wa man fihinna. Sun yadda akan cewa dukkanin sammai guda bakwai da abin da ke cikin su, Wal ardina saɓa wa man fihinna, haka nan dukkanin wato kasoshi ko ƙasashe wanda muke da su guda bakwai da abin da ke ciki su, kulluhum abiduhu wa tata tasarrufihi wa qahri. Duka sun yadda wato bayin Allah ne, kuma suna ƙarƙashin jujjuya lamarin Ubangiji ne, wa qahri, da ƙarfinsa. Duk kuma mushrikan Makka sun yadda da waɗannan. Ina fata an gane. Mana ce fa idza aratta dalila ala anna haula'i, idan kana son in kawo maka dalili akan cewa su waɗannan wato mutane alladhina qatalahum rasulullah, wanda annabin Allah ya yaƙe su sallallahu alaihi wasallam, yushiruna bihadha, wato idan kana so ka tabbatar da wannan maganar da na gaya maka kan cewa mushrikan Makka sun yadda Allah shine mahalicci, shine mai halittan sammai da kasai, shine mai kula da su, shine mai kashewa, shine mai rayawa, to fakara qauluhu ta'ala, ka karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Tayi misali ka ce kai, an yi wannan ba magana ce ta Muhammadu na da ya yanko ta ba dalili ba. Yace to ga dalilin ta na cewa su wa'annan mushrikan sun yadda Allah shine mahalicci, sun yadda Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa. To ga dalilai akan haka. Kun ji faɗin abin da ke cikin littafin malaman mu. Yanzu dan Allah, tunda muka fara wannan karatun, akwai wata magana da malam ya kawo wanda baya dalili a Qur'ani ko sunna? Wallahi babu. In kuma akwai wani jumla ɗaya da makaranto a nan wani yake gabata Qur'ani ba hadisi ya kawo, za mu kawo masa aya ko hadisi akan ta. Da haka sai malam ya fara kawo maka dalili akan maganganunsa. Yace kul, ka ce wa su mushrikan Makka, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke azurta ku ne a sama da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absara, ka dai tambaye su wa yake mulkan ji, wa ke mulkan jinku da ganinku? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa yake fitar daga wato rayayye cikin matacce? Wa yake fito daga wato macacce cikin raye, alhayya rayayye, minal mayyit, daga macacce? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa yake ciro daga macacce cikin rayayye? Wa man yudabbiru al-amra, wa yake jujjuya lamura, ya kawo zafi, ya kawo sanyi, ya kawo damuna, ya kawo rani? Allah ce fa sayaquluna Allah. Su wannan mushrikan Makka za su baka, za su ce wallahi Allah ne. Fa qultu, ka ce musu, afala tattaqun, yanzu ba za ku zama masu takawa ba? Tunda kun yarda Allah shine yake ba ku ji da gani, Allah shine yake azurta ku a cikin sammai da kasai, Allah shi yake jujjuya lamura, shi yake fitar daga macacce cikin rayayye, shi yake cire rayayye cikin macacce, me yasa to ba za ku zamanto masu takawa ba? Da Allah mala ya kawo dalili akan wannan magana ko bai kawo ba? Wa qawlu, ya ce ka karanta kuma magana Allah da ke cewa qul limanil ardu wa man fiha. Muji wannan. Allah ya ce ka ce musu ƙasa na waye ka, wa man fiha, da abin da ke cikin ta, in kuntum ta'lamun, in ku masu ilimi ne. Ƙasan nan da abin da ke ciki na ta na waye? Allah ce sai yaquluna lillah, za ce ai na Allah ne. Qul afala tadhakkarun, Allah ce to ba za ku faɗaka ba, ba za ku ji wannan wa'azi da ake muku ba? Qul man rabbus samawati sab'i, ka tambaye su waye ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbul arshil azimi, sannan waye ubangijin al'arshi mai girma? Sai yaquluna lillah, za su ce ai na Allah ne. Qul afala tattaqun, kace yanzu kuma za ku zama to masu takawa ba? Qul man biyadihi malakutu kulli shay, waye a hannunsa mulkin dukkanin komai yake? Wa huwa yujiru, wanda shi yake ba da mafaka, wala yujaru alaihi, ba wani bai ba wa Allah mafaka, ba wanda ya sai ba wa Allah mafaka, ba wanda ya sai kare Allah, amma Allah shi yake ba da kariya, shi yake ba da mafaka. Ya Allah, ka kare muka ba mu mafaka. In kuntum ta'lamun, kuna da ilimi, sai yaquluna lillahi, za su ce na Allah ne. Qul fa anna tusharuna, to yaya ake karkatar da kwakwalanku zuwa ga wani abu wanda ba Allah ba? Kaga waɗannan duka in ka tambayi mushrikan Maka za su ce ai na Allah ne. Wannan ya nuna maka ashe sun tabbatar da wannan nau'i na tauhidi wanda ake yin tauhidin rububiyya, su mushrikan Makka sun yarda da shi. Ina ba ta an gane. Mana ce wa ghaira zalika min al-ayat, wato da makamancin haka, wato na daga cikin ayoyi. Fa idza tahaqqaqta, mana ce idan ya bayyana maka annahum muqirruna bi hadha, akan lalle su suna tabbatar da haka cewa Allah shine mahalicci, shi ya halicci sammai. Okay, saura minti 10 kamar yadda muka faɗa, za mu raba karatun awa guda guda ne. Eh, to bari mu karasa wannan sai mu rufe, sai mu buɗe sabo, ina fata insha Allah. Malaka cewa idan ya bayyana maka annahum muqirruna bi hadha, wato suna tabbatar da haka, walam yudkhiluhum fi at-tauhid alladhi da'ahum ilayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amma fa duk imanin da suka yi da hakan kan cewa Allah shine mahalicci, shine ya halicci sama, shine mai kashewa, sun yadda da wannan. Amma fa duk da hakan bai shigar da su cikin tauhidin da annabi ya zo da shi ba, shine tauhidul uluhiyya. Wato duk da haka fa ba su zama musulmi ba. Wa arafta anna at-tauhid alladhi jahaduhu, sannan kasancewa fa tauhidin da suka yi musun sa huwa tauhidul ibada, wato shine tauhidin ibada kadai ta Allah, alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina, wanda mushrikan yau suke kiran shi da al-i'tiqad, wato kudiri. Ina fata an gane. Kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, kamar yadda su wa'annan mushrikan Makka suna fa roƙon Allah cikin dare da yini. Summa minhum man yad'u al-mala'ikata, amma kuma an samu a cikin su wanda nan fa mu gane wata gada ma ne yake so ya kawo mana. Akwai wata babban shubha ne da yake so ya barar da ita a gaba, shi yasa yake maka wannan tubalin. Wato ka gane su wa'annan mushrikan da annabi ya yake su sun yadda fa da tauhidin rububiyya, sun yadda Allah shi ya halicci sama. Kamar yadda yanzu su mushrikan mu ne da muke tare da su, inda zaka samu dan dariƙa Tijjaniya mai bautan wali, in ka ce masa wa ya halicci sama, zai mace maka Allah ne mana. Wa ya halicci kasa? Allah ne mana. Wa ke zai ce maka Allah ne kai tsaye. Ina fata an gane. Amma duk da haka fa zaka samu yana ɗaukar haƙƙin Allah yana kai wani Allah. Kamar yadda su mushrikan Makka sun yadda Allah ne mahalicci, shi ne mai kashewa, shine mai razawa, shi mai rayawa, shine mai azurtawa, amma fa ba su yadda da tauhidul uluhiyya ba. Kaga hakan ya zama to bai shigar da su musulunci ba. To haka nan duk wani wanda in ya yadda Allah shine mahalicci, shine mai kaza, amma baya kadaita da Allah shi kadai, ba zai shigar da shi addinin musulunci ba. Na haka nan malam wata gada yake maka, wata matakala yake maka, akwai gun da yake so ya kai ka. Yace a cikin su ana samun masu bautan Allah dare da rana, summa minhum man yad'u al mala'ika, sana cikin su akwai wanda ke bautawa mala'iku, yake roƙon mala'iku, li ajli salahihim, sabila da su wa'annan mala'ikun wai mutanen kirki ne, wa qurbihim min Allah, da kuma kusanci da suke da shi da Allah, li yashfa'u lahu, dan wai dan su cece shi a gaban Allah. Aw yad'u rajulan salihan, ko kuma suna bautawa mutumin kirki, mithlul Lati. Lati yana cikin mutane ne wato managarta, suna ga Lati yana cikin mutane masu managartan su, salihan bayi. Idan an zo a lokacin irin aiki na jahiliya, aikin haji, yakan yi irin sarki ya kawo wa mahajjata, yana ciyar da wa'annan mahajjatan. To su biya da nagartansa, shi ma kawai sai aka yi gunkin shi, aka fara bautansa. Wanda zaka samu da yawa hatta yau adiyan da muke da su na duniya, zaka samu irin haka ne. Wani mutum managarci na kirki kawai sai a yi gunkinsa a fara. Yanzu Buda, wannan Buda da ake bautan shi, asali suna ga wani mutumin kirki ne, wanda shi har ya ƙara rayuwarsa bai ma musu magana akan Ubangiji. Kawai dai shi ya zo da wato a zauna lafiya, sannan wani abu za ka yi ka zama mutumin kirki a rayuwa. Iya abin da ya ringa bincike a cikin kenan, ya kuma gina mabiyansa a kai. Shi yasa idan an tambaye shi game da addini yakan ce kar ma ku tambaye ni game da Allah. Shi kawai abin da ya shafi dai duniya da za ka tsarkake zuciyarka ka zauna da mutane lafiya, akan wannan ya ta yaɗa. Amma bayan ya mutu fa sai aka gina gunkinsa, yanzu bautan shi ake ka'in da na'in. In ka je can yankin Asian, musamman irin su India, irin su China, irin su Thailand da makamantan ire-iren wannan guraren, suna ta bautansa. To da dama za ka samu masu bautan gurin Allah sukan samu wani wanda suke ga yana da nagarta. Da haka shi ma wannan Lata wani mutum ne na kirki, sai aka yi gunkin sa ana abin nan. Au nabiyan, ko kuma za ka samu suna bautan annabi, mithlu Isa, kamar misali annabi Isa alayhi salam. Yace wa arabta, idan kuma ka san anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hada shirki, wato annabin Allah ya fayake su ne akan wannan shirka da suke. Duk da annabin Allah ya san suna tabbatar da tauhidi na mene? Na rububiyya. Suna tabbatar da Allah shine mahalicci, shine mai azurtawa, shine mai talautawa, shine mai jujjuya lamura. Annabi ya san suna da wannan, amma duk da haka mene? Ya yaƙe su akan wannan shirka da suke wa Allah gurin bauta. Wada'ahum ila ikhlasil ibadati lillahi wahdahu, sannan ya kiraye su da su bauta wa Allah, su tsantsance Allah bauta shi kadai, kama qala ta'ala: fala tad'u ma Allahi ahada, kada ku hada Allah da kowa gurin bauta. Ina fata an gane. Wa kama qala ta'ala: lahu da'watul haqq, wato Allah shine yake da bauta ta gaskiya, roƙo na gaskiya, na bauta na gaskiya na Allah ne shi kadai. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke bautan wani koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay, Allah ce ba za su ansa musu da komai ba cikin wannan roƙon da suke. Idan ka roki Inyasi, wallahi bai ma ji ka ba, in ma ya ji ka kuma ba zai ansa maka ba. In ka roki Abdul Qadiri, bai ji ka ba, in ma ya ji ka kuma ba zai ansa maka ba. In ka roki Tijjani, bai ma ji ka ba, in ya ji ka ma ba zai ansa maka ba. In babi na kashabandi In ka roƙi Sayyida Fatima, wala ba ta ji ka ba, in ta ji ka ba ba za ta ansa maka ba. In ka roƙi Sayyidina Ali, wallahi bai ji ka ba, in ya ji ka ma ba zai amsa maka ba. In ka roƙi annabin Allah, wallahi bai ji ka ba, in ya ji ka ma ba zai amsa maka ba. Ina fata an gane. Malai ke cewa wata haƙaƙta, sannan ka tabbatar da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalahum liyakuna ad-du'a kulluhu lillah. Akan Allah ya annabin Allah ya yaki wannan mushrikan Makka dan ya zamanto ibada da roƙo dukkan sana Allah subhanahu wataala shi kadai. Ina fata an gane. Wadhabahu kulluhu lillah, yanka ya zamanto wa Allah shi kadai ake, wanda wannan lokacin sukan yanka da sunan gumakansu ne, sukan yanka wa gumakansu. Shi yasa aka samu wani bawan Allah da ake ce masa Zaid ibn Amr ibn Nufayl, wanda kisansa ya zo a cikin Sahih Bukhari. Shi fa tun kafin zuwa annabin Allah ne, amma Allah ya sanya masa tauhidi da aqida shi wannan bawan Allah. Shi yasa masu cewa ai a lokacin ba wani addini da aka iyayen annabin Allah ‘yan aljanna ne, ba wani addini kaza kaza kaza, magana ce ta jahilci da rashin fahimtar addini. Wai kwanan nan tsaban sakarci yan bida na ga har makon iyayen annabi sun yi. Shin kun fi annabi san iyayensa ne? Kun fi annabi san iyayensa? Da za a ce ku kawo hadisi ɗaya tak. Ai kuna ga masu girma ne, masu matsayi ne, lallai suna da girma, suna da matsayi, iyayen annabi ne. To wannan matsayin sun ku kawo mana inda annabi ya ce yan aljanna ne. Hadisi ɗaya tak. Ai yanzu muka faɗa annabin Allah wato ya ce Bilal dan aljanna ne, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talhat fil janna, Sa'ad fil janna. Idan a nahiyan matsayi ne, cire addini, kusanci da waɗannan mutum 10 da annabi ya lissafo ya ce yan aljanna ne, da iyayensu ne suka fi shi kusanci? To me yasa bai faɗa ba? Ce abi Abdullahi fil janna, ummi Aminatu fil janna, me yasa bai faɗa ba?
Kuma ya ce Hassan da Hussein shugabanni.
Kuma ya ce shugabannin aljanna ne. Ya zo Fatima ta ce sayyidatu nisa'i al'alami, ita ce shugaban matan talikai a aljanna. To me yasa bai faɗi iyayensa ba? Kun fi su sanin iya san iyayensa ne? Ita wannan bautan Allah subhanahu wataala, Allah bai daga wa kowa kafa ba. Dan a nuna maka abin fa ba sa sauƙi. Kowaye in ya mutu ba bautan Allah. To yanzu shi wannan Amr bin Nufail a wannan lokacin kafin turo annabin ya rayu. Ya zo ya tafi gurin Kiristoci ya ce na zo yin irin addinin ku ne. Suka ce ai ba wanda zai irin addinin face fushin Allah ya sauka a kan shi. Sai ya ce ba abin da nake gudu face fushin Allah. Akwai wata hanya da za ku nuna mai? Sai suka ce masa sai dai alhanifiyya. A wannan lokacin fa suka ce dai kawai hanyar hanifiya. Ya ce musu wata hanya ce hanyar hanifiya? Ce bautan Allah shi kadai, kada a haɗa shi da kowa gurin bauta. A wannan lokacin fa da ake cewa yan annabin sun rayu a wannan lokacin. Ya ƙara tafiya gurin Yahudawa ya ce na zo yin irin addinin ku. Suka ce ai ba wanda zai shiga addini irin namu face la'anan Allah ya sauka a kan shi. Sai wannan zai da yake cewa ai ba abin da nake gudu kuma sai la'anan Allah. Sai ce akwai ta hanya da za ku nuna min? Suka ce masa ai he alhanifiyya. Su ma irin abin da Kiristoci suka gaya masa. Sai me ana alhanifiyya? Wato shine ya ce suka ce masa bautan Allah ɗaya. Hadisin yana cikin Bukhari. Ƙarshen inganci kenan. Idan hadisi ya zo cikin Bukhari to lallai ka rantse da Allah dai ya inganta. A lokacin sai wannan mutum ya fita yake cewa ya Allah, na shaida maka ba zan bauta wa kowa sai Allah ba. Sai Allah shi kaɗai. Ni ba hanafi ne. Sai za a lokacin daga ya ga mushrikan Makka sun yankawa wato gumakan, sai ce ashatu khalaqaha Allah. Ita fa wannan akuyan Allah ne shi kaɗai ya halicce ta. Ya saukar mata da ruwa, ya tsayar mata da ciyawa. Amma ku yanka ta da sunan kuma ba Allah kai, ni ba zan ci wannan yankan kun ba. Kafin fa turo Annabi Muhammad wannan mutum yara. Amma mutum sai ka ji akwai wani ma wai da sunan sunna, wai har cewa yake wai a kawo masa hadisi karara da annabi ya kira mahaifinsa Abdullahi ko Aminatu. Wato da ya ce ‘yan wuta ne, wai kuma Ahlus sunna ne. Har yabo suke a wannan yanzu namu ne. Wai a kawo masa hadisi karara. Kai yanzu sai an kawo maka hadisi karara annabi ya ce inna abi wa abaka fin nar, babana. Akwai wani abu da kake nema karar da shi da wannan? To akwai nassin ba. Akwai wanda ya nassanta sunan mahaifiyansa. Sai yaya kuma? Shi ma yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya shiga kabari sai aka yana kuka. Bayan ya tsaya jikin kabarin na wani ɗan lokaci. Su ma sabai suka fashe da kuka. Suka ce ya Rasulullah, me yasa ka kuka, me ya faru ne?
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hada qabru Amina, ce wannan kabarin mahaifiya ce ta ce Aminatu. Na roki Allah in ziyarce ta, ya ce min in kai mata ziyara. Na roki Allah ya nema mata gafara, ya hana ni. Ya ce ya hana ni. To shi ma wannan ya tabbata, ya ka karyata shi, yana cikin Sahih Muslim. Sai ma ka ce ƙarya ne. Shi Allah yana yin abin da ya ga dama ne, fa'alu lima yuri. Ba kai zaka tsara wa abin da Allah zai yi ba. Idan Allah da ya ga dama, wallahi ba za ka bi musulunci ba. Yanzu ka duba Abu Jahal. Abu Jahal fa bakurai shi ne, jinin annabi, makwabcin annabi, kabilan annabi, yaran annabi. Ya fahimci Qur'ani, ya fi ka fahimtar Alqur'ani. Amma Qur'ani yau sai ki karɓa. Amma kai yau sai gashi tsakaninka da annabin Allah shekara 1000, ba fa aihuwan shi ko zuwan shi duniya ko tura hijiransa zuwa Makka shekara 1448. Sai gashi kai kuma ka bi wannan saƙon mutumin da makwabcin annabi jinin san ya bi. Wannan ba zai nuna maka komai Allah fa'alu lima yurid ba ne, ko ba haka ba ne? Wannan shi zai nuna maka Allah shi yana abin da ya ga dama ne. To amma su a tunanin su wai kamar su za su yi wa Allah tsari. Wallahi duk abin da annabi ya faɗa mu mun yadda, mu ba mu cin gyaran annabi. Minti 10 mu ya cika malam jai. To bari mu tashi, za mu tashi wa dubu kulluhu lillah. Shine sai mu dan tafi half time na ka minti 10 zuwa 15 insha Allah, sai mu dawo mu ƙarasa bi izinin na'am.